A'a, Salisu, kai ne kake tafe yanzu?
Wallahi nake tafi. To ai ta ne tun da gari ya waye har rana tana neman faɗuwa ban ganki ba.
Eh.
Ya kamata in zo in ga abar ƙaunata.
Wallahi ni ma ina zaune ne a gida.
Eh.
Amma tunaninka kawai nake yi.
To me hana ki zuwa?
Wallahi kaina ne yake ta ciwo tun ɗazu. Shi yasa ka ga ban zo ba, amma kai ma ka san rana ba za ta fito ta faɗi ba ban zo na ganka ba.
Haba. Haba. Ni na san akwai dalili mai girma. Tun da na ga baki zo ɗaukan darasi ba, na san akwai abin da ya hana ki zuwa.
Wallahi. To ya aikin?
Wallahi alhamdulillah, ga shi nan dai abu ya zo gangara. Sauran kiris mu gama mu tafi.
Ka kusa tafiya.
Wallahi sauran kaɗan yanzu in bar nan.
Salisu, da gaske kake?
Ƙwarai da gaske.
Salisu, idan ka tafi, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Na shaƙu da kai Salisu, na saba da kai. Ina son ka har cikin bangon zuciyata, Salisu.
Mimi, wai kina nufin magana nan da kike fitowa daga bakinki mai manya-manyan kalamai har cikin zuciyarki kike faɗan su?
Haba Salisu, yanzu duk irin ƙaunar da nake nuna maka kana tunanin da baka sani ba sai yanzu.
An zo gurin, an zo wajen, ban magana. Wata ana.
Jummai, daga ina ake ne? Na ganki da ƙunshin leda a hannunki.
Na je nemo abin da za mu sa a ciki ne.
Wato kamar dama kin san yunwa nake ji. Yanzu abin da za sai ki ƙarasa gida ki samu da sanwa. Ni ma gari na isowa.
Allah malam. Kai dai malam shikenan abin da zaka tsaya kai kenan, baka da sana'a sai dai ka zauna a nan ka ce wai aje a nemo abin da za a ci. Kai ba za ka tashi ka nema ba.
To yanzu Jummai, in ban da abinki, ni ɗin nan ni na fi cancanta, ni na fi dacewa neman wani abin da za mu ci. Kin san ban da sana'a yi ne ai ko?
Malam, baka ga daman neman sana'a ba. In ka ga daman neman sana'a da tuntuni ka tashi ka nema kuma ka samu. Amma kai an barka dai daga nan inuwa sai wancan inuwa, in wannan ta kare sai ka bi wancan, shikenan aikin da kake yi kenan. Kai min maganan cewa kana son ka yi sana'a, ka bar mu mu wahala kawai. Wai lafiyanki? Tun ɗazu sai tsaki kike yi, ne aka yi miki?
Wallahi Umma, ni na gaji da cin tuwon nan. A ce kullum mun yi ta cin abu ɗaya kenan a cikin gidan nan, ba za mu samu canji ba?
Yau kai kina tunanin cewa ni ma ina jin daɗin cin tuwon kullum ne? Dole ne ta sa, kuma dole sai mun ci tuwon. Don ita kaɗai muke da ita.
Dan Allah Umma ki faɗa wa baba, idan ba zai iya auno mana shinkafa ba ya daina auno garin tuwon nan, ni wallahi na gaji da cin tuwon nan.
Oh, dama an ce miki shi yake aunowa? Ni nake fita in nema in kawo.
Bai taɓa auno wani abu ba, ba abin da ubanki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa. Ba shi da aiki, ba shi da sana'a, zuciya ta mutu. Ni din ma ba haka nake jin daɗi.
Dole ne? Ni da dan me zan sai magwara ta gado? Dole ne?
Lafiya kuma malam, kana shigowa kana ihu, me aka maka?
Wannan sakaran alhaji ne mana. Wai dole sai na sai masa da gona ta? Wai ni kaɗai ne nake da gona na akan titi ne zai matsa mun?
Malam, da zan baka shawara ka ɗauka. Da gwara maka dai ka je ka lallaba mutumin nan tun da dai ya matsa, ya ce lallai yana son gonan nan kuma ya taya gonan nan 1,500,000. Wannan ba wasa ba ne ba. Ko mu a samu dai mu ma mu karkato mu koma birni. Dama an ce mana gidajen haya a wurin daga 150 sai 300,000. Kaga sai ka kama mana nan shekara 2. In ka ajiye mu ɗan canjin nan, mu ma mu ɗan canza yanayi, mu ɗan yi kama mu ma da mutane, mu ci abinci lafiyayye. Ɗan canjin nan da ya rage, watakila zuciyarka ta ɗan farfaɗo. Sai ka yi sana'a, amma wannan zamar ka ce gona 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 malam.
Jummai, ba za a yi haka da ni ba. Ni ma fa yadda na gaji gonan nan, so nake ƴata ta gada ita ma.
A gaji gona kuma a zauna nan ana wahala. To kin gaji. Wannan ba wani abu in ba baƙin ciki ba. A ce za a sayi gona, gonan zai ci? Gonan zai ci in ba masifa ba, in ba baƙin ciki irin na babanki ba. Ya samu ya sayar da gonan nan mutane su koma a birni, mu ma mu dan yi kama da mutane. Gashi yanzu gashi nan kina abin nan, haka za mu zauna cikin talauci, baƙin ciki kawai.
Wallahi na gaji da cin tuwon nan.
To alhamdulillah, kin ga dai gashi mun ƙara su. Saboda haka ni ma hanzari zan yi yanzu da wuri. Mai sauri na je na kintsa tunda Juma'a ce.
Eh.
In je in gaida iyaye da ƴan uwa. Ran Lahadi insha Allah sai in dawo.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai mu.
Amin, amma ki kula min da kanki.
Allah ya Wa. Yanzu har sai ka yi zancen cewa na kula maka da kaina?
Allah.
Taɓin jam. Ai bari ka ji in faɗa maka.
Eh.
Ka gani da kake gani?
Eh.
Ka faɗin unguwan nan babu wanda ya isa ya zo ya ce yana son Mimi. Saboda na fi ƙarfinsu.
Allah. Ai shi isa na gode wa Allah da iyo ki a nan area. Allah. To yanzu idan da a gurin hamshakan masu kuɗi aka yi, ai da an samu matsala. Dalili ɗaya ne kin san Allah ya sa nake son ki. Ai dalili ɗaya ne ni ma Allah ya tarfa ma gari na nono da na faɗo nan aiki kuma muka haɗu da ke, zuciyarmu kuma ta haɗu. Ai ke kalan manya ce.
Ni ma da kaina na sani.
Kin san wa zai aure ki?
A'a.
Ai sai manya-manyan attajirai da masu kuɗi ko masu mulki, ke kalar su ce.
Ko?
Amma mu irin mu a ina, ni ma sa'a na ci. Wallahi sa'a na ci.
Shi yasa ka ga ban cika kala ba, bana kula yan unguwan nan.
You know I'm always luckiest person. I'm very much lucky.
Ko?
A ina yin ki. 100%.
Kinga, mu kashe shi kawai.
Gaskiya ba zan iya kashe shi ba, domin ba zan iya mayar da ƴata marainiya ba. Haka kawai mu nemo wata.
Wannan lafiya kuwa? Mima, Mima!
Ba zan biyar yarinyar nan ba. Duk yadda akwai matsala. Ba maki uwarta ce ta turo ta, akwai matsalar abinci. Ni kuma nan ban da ko kwabo. Wallahi ba zan bi ta ba. A kurum. Arziki. Duk wanda nawa ne. Sarki Jummai. Jummai. Sarki Jummai.
Shi dai Malam Buba tashi ta riga ta ƙare. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya gafarta mishi. Amma Jummai, kin san shawarar da nake so in baki? Ina ganin tunda an riga an yi sadakan bakwai, bai kamata a ce kun ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Kin gani? Kamata ya a ce ina gonan nan tukunna na malam da aka taya, ku sayar ma wannan alhajin da shi. Wannan gidan ma ku sa shi a kasuwa ku sayar. Sai ku tashi daga cikin unguwar nan ku koma GRA, unguwar masu kuɗi. Ku fita daga cikin wannan kuncin da ɓacin rai da talaucin. Ke ma ki zama mutum, ki goge ki fito gari. Gaba ɗaya sai rayuwarku ta canza.
Duk abin da kika ce, ni kin san mai bin shawaran ki. Amma wa za mu sa a gaba ya zo ya sayi wannan gidan, sannan wa zai kama mana gida a birni?
Ina shi alhajin da ya ce zai sayi wannan gonar? Ku sayar masa da gonar. Wannan gidan ma in zai siya, ya siya. Ku haɗa kuɗinku gaba ɗaya ku tashi daga cikin unguwar nan, unguwar talakawa, gajaliyar unguwa irin wannan. Ku koma unguwar 'yan gayu. Sai ku canja rayuwa, sabuwar rayuwa za ku sake. Ku fita daga wannan wahala, ku manta wata damuwa da ɓacin rai da kuka taɓa yi a rayuwar duniya. Wato, ana sadaka 40 ya kamata a sai da shi.
Gaskiya anti, mun ji daɗin irin gudunmuwar da kika bamu da kuma taimakonmu da kika yi. Yanzu ki duba ki ga yadda kika bada gudunmawa wajen ci gaban rayuwarmu. Ki duba ki ga irin wannan katafaren gida da muke ciki. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai godiya. Gaskiya anti mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Bari in je sama in bar ku ko da abin da za ku tattauna.
Yaro kenan.
To ke kin ji, yarki ma kenan ta fara tsinta kanta a wata sabuwar duniyar. Ki duba ki ga yadda take murna. To tukunna Sai lokacin da alhazawa suka fara cika gidan nan suka zo neman aurenta, lokacin za ta ji ainihin daɗin da ya kamata ta ji.
Allah. Ta Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
A'a, su Salisu manya.
Eh.
Ai, na yi tunanin da Larai tana maka kwatance ba za ka gane gidan ba.
A haba da Allah.
Allah.
Ai a garin nan ba inda ban sani ba. Tana fara jawaban nan kawai na ɗauki setin area da kuke kuma gani.
Ka ce kai ko ina ka sani a cikin birni.
Ba inda ban sani ba nan, ni kin gani nan ba inda ban sani ba.
A'a.
Wallahi.
To ya gida?
Wallahi lafiya lau, ya jin daɗi.
Ya komai lafiya lau.
Alhamdulillah, ga muna rayuwa yanda ake yi. Ah.
To yanzu Salisu, abin da nake so da kai. Tunda Allah ya yi mun dawo cikin birni, mu ma yanzu mun zama 'yan gayu.
Eh.
Ya kamata ka turo iyayenka a yi magana auren mu.
Me kika ce?
A yi magana auren mu mana Salisu.
Ban taɓa sanin ma baki da hankali ba ma sai yanzu. Ashe ke ƙaramar yarinya ce? Baki da zurfin tunani, baki hango abin da nake hangowa? To ni me zaki da ni? Waye ni?
Salisu, ban gane me kake so ka ce mun ba fa. Kana nufin ka ce ba magana auren tamu da ni da kai?
Ha, ke kalar manya ce ba irin mu ya ku bayi ba. Ai babban yarinya ce ke. Baki taɓa hankarewa ba? Ai ke sai gwamnoni ko minista ko kuma a ce wani kasurgumin attajiri.
Allah Salisu.
Ke bari in gaya miki, mu ki ƙyale mu a yanda muke yan birni. Tunda mun yarda ni da ke dai muna son juna, to mu tafi a haka, mu ci gaba da sharholiyanmu da rayuwarmu. Sannan a hankali wani zai faɗo mai nauyi, kina kamawa ki kankame a jikinsa, za mu ranka tatsa muna samun har abin da za mu yi aure kuma muna holewanmu.
To ai ni Salisu, da can a baya haukan banza na kawai nake yi.
Eh, har yanzu ma haukan kike yi.
Sai yanzu na gano cewa kai ne cikakken masoyina na hakika.
Yanzu ma haukan kike, shi yasa nake so in tabbatar miki. Aiki
Yadda ka tsara haka za a yi duk abin da ka ce shi kenan.
to yanzu na ji zance. Zan zagaya zuwa gobe zan dawo.
To Allah ya kai mu.
Sai a ɗora zance.
To shi kenan.
A gada gida. Bye bye. Mimi mimi.
Salisu, Salisu.
Baran hau a caɓa na zo. Ya zan yi?
Na gamsu da shawarar da malamin ki ya baki. Wani hanzari ba gudu ba. Ina za mu samu wa'annan attajiran da yake magana?
Ni kaina abun da yake ta damuna kenan Umma. Tunanina ina za mu je mu samu wa'annan attajirai da Salisu ya faɗa mu. Amma kin san wani abu Umma? Ni na yadda da kyawun da Allah ya bani. Ina ji a jikina zan auri hamshakin mai kuɗi.
Ai abin da nake hango miki kenan, sama nake kallo.
To amma ba wannan ba. Kafin nan mu fara business da kuɗaɗen da suke hannunmu mana.
Yarinyar nan wani irin business za mu yi? Wanne daga ciki? Ni da nake hango miki yau ki ɗauko min shahararren ɗan kasuwa wanda za mu sakata mu wala, ko ɗan siyasa babba wanda zai saka mana aljihu mu samu mu shakata duk inda muke so mu je mu je. Kina mun maganar sana'a, sana'a me?
Allah Umma? Kuma fa haka zancen ki yake. To shikenan. Allah da ya taimake mu.
An jima dai kaɗan ko gobe za mu shirya za mu ɗan fita.
Gara mu fitan nan Umma, wallahi ni ma zaman nan ya ishe ni. Ya ishe ni zaman nan, gara mu zagaya ko na samu wanda zai zo ya faka ya ce yana sona. Umma, lafiya na ganki sai faman zagaye-zagaye kike ta yi kamar wani abu yana damunki?
To, ƴan nan wata da watanni muna nan unguwa. Har yanzu shiru, ban taɓa jin mota ɗaya ya zo ya yi sallama a gidan da sauran da sunan yana son ganin ki. Ha, mu da muke tunani minista ko sanata zai zo, to har ko kansila har yanzu bai zo ba. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Umma, wallahi kullum nima a cikin gidan nan da wannan tunanin nake kwana da shi kuma nake tashi Umma.
Abun sai ka ce saukan aradu? Tun da muka tare a cikin gidan nan ko mota ɗaya ban ji ta yi ƙara da sunan an zo guri na zance ba?
Yo, in tambaye ki, wannan malamin nan naki wanda yake koyar da ke karatu, me ake ciki da shi?
Salisu kenan?
Yawwa, to ya ake ciki? Ya kamata ki tuntuɓe shi mu ji abin da muke ciki.
To Umma, zan tuntuɓe shi insha Allah. Sai mu san a makamar da muke ko?
Amma haka kawai wata da watanni ba kowa, kamar mun yi laifi. Gaskiya abin da sake.
Haba Mima, ya kike irin wannan maganar?
Dole ne na faɗa. Dole ne na faɗi wannan magana, Salisu. Ni fa wannan abin ya ishe ni, ya ishe ni. Kaga kai ka ce ba za ka iya aure na da talauci ba. Kuma na yarda na bi, na amince da hakan. To ta ya kake tunanin za mu ci gaba da zama a haka kamar wasu matattu?
Ji nake kwanan nan kika kai min ziyara har sau biyu. Aka yi abin da aka yi, kika yi godiya kika tafi. Ko ba haka ba? Dan me yanzu shikenan ke saboda rashin godiyar Allah yanzu da zaki zo kin dinka so a dinga yi kenan ba kakkautawa, shikenan kowa sai ya fahimci halin abin da yake faruwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ni ina so ka gane cewa zaman unguwan nan ya ishe ni. Ni ya fara isa ta haka wallahi. Tun da Allah ya kawo mu cikin gidan nan ni da mahaifiyata babu wani attajiri ko kuma mashahurin mai kuɗi da zan kalla in ce ya zo neman aure na.
Ke ce kika janyo ma kanki halin da kika samu kanki a ciki.
Kamar yaya ni na janyo wa kaina?
Yawwa. To kina zaton wa'yancan manya-manyan hamshakan attajiran waɗanda suke watan garuruwarsu a GRA za su zo nan area ne su ganki har ku haɗu? Ta ina me gamin su da nan gurin da za su zo su haɗu da ke? Ai bin su ake yi. Canza ina irin tangama tangaman mall ɗin nan da gurin cin abinci da restaurant, gurin shaƙatawa, parks, nan ake zuwa haɗu da su. Ba sa gamayya da irin ku irin wani abun nan. A to.
Allah Salisu.
Kin shirya zaki sosai a yi abin idan so kike a yi abin. Yawwa, shine sai a yi ni ma kuma in samu in huta.
Bil muke nema.
Eh to wancan alhajin ya biya.
Mun gode. Sai ki je ki gode masa kafin mu wuce.
Wannan katina ne da lamba ta. Da Allah idan kuka je gida ku kira ni.
To shikenan.
Na gode.
Mun gode.
Thank you.
Alhaji, wannan maganar da ka zo min da ita ba zai yiwu ba. Ina da budurwa a gabana. Da girma na da komai sai in tsallaka in je in yi aure in bar yarinya. Ko lokacin da na karɓi namban ka, na bugo ma waya da kaina ne maka kwatancin wannan gidan. Saboda na yi tunanin ita ka gani kana so, kuma kana so ka aure ta. Amma sai kuma na zo na samu saɓanin haka.
Hajiya, ɗan dakata. Ni ɗin nan da kike gani fa ba yaro ba ne. Kuma da kike magana akan kina da ya, ni ma ina da ya wadda sa'ad ta ce. Bayan haka ina da ɗa wanda yake yayanta ne. Duk ba sa tare da ni, na kai su ƙasar waje suna karatu. Mahaifiyarsu ta rasu shekara 1.5 kenan. Wanda hakan ne ya sa ni tashi cewar sai na maye gurbinta. Amma in zan maye gurbin nan nata, ba zan iya maye gurbinta da yarinya budurwa ba. Ina son in maye gurbinta da mace mai dattaku wadda za ta riƙe min 'ya'yana, ba wadda za su dinga zaman kishi tare ba. Kin ga kuwa ina ganin ba yarinya zan aura ba, sai dai in auri uwar yarinya.
Alhaji, ba zan iya yin aure in bar 'yata a wulaƙance ba.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta, saboda idan har zan so ki in aure ki, me isa ba zan kula da 'yarki ba? 'Yarki ai ta zama 'yata, wadda dole idan na aure ki ta dawo gidana ta zauna, ko.
Ko da a ce ko ta yi aure, ni mai ba su matsuguni ne da ita da mijinta, kuma babu takura ko kuma tsangwama. Don haka ni ba yarinya na zo aure ba, ni ke na zo neman amincewarki da yadda ki. Zan baki kwana 3 ki tunani a kai, in ya so sai mu magana daga baya.